Akwai wani abu da yake yawo a social media, DSP, dangane da bayanin da Alhaji Sunusi ya yi. Na kalli wannan bidiyo din da kyau. Rochas ne ya yi wannan magana, har wa'insu suke fasara abin bai-bai. A tunani irin nawa ne wannan, kuma ra'ayina ne, ba abin nan ba, cewa nan gaba saboda ƙarancin ilimi a arewacin Najeriya kamar da kuke magana yanzu, to nan gaba fa za a rasa waɗanda cikin 'yan arewa za su tashi suna magana a majalisa, saboda kila ba za su iya magana da Turanci ba. Kaga maganan ka fito na ɗazu da kake maganan cewa can kotu ɗinsu da ma da Turanci suke kuma da Hausa. Duk da kai ma ka shiga maganan ilimi, ya kake ganin maganan Rochas a social media da ake ta yawo da shi cewa kamar ko yana ganin 'yan arewa makamantansu haka da sauransu, kuma da zama ka ce har yayi ma makarantu arewa?
To, wato ni yadda nake kallon abin, ba wai kawai na shiga harkar ilimi ba, ni grade 2 teacher ne.
To, madalla.
Idan akwai wanda zai ji zafin ilimi ya ɓaci, irina ne. Na zo kuma na haɗu da sha'anin tsaro, rashin ilimi ya ɓata tarbiyyar yaranmu. In akwai wanda zai ji zafi, ni ne. Domin har na gama komi kyauta ake bani, ba da nisa ba, early 90s. To, wannan bawan Allah dai ya faɗa abu na ni ma na gani, amma fahimtar da nake so jama'a su yi shine, duk mutumin da ya zo jihar Kaduna ya gina katuwan makaranta wanda akalla mutum 3,000 suke ciki, ya tafi Sokoto ya yi, ya tafi Zamfara ya yi, ya tafi Bauchi ya yi, ya tafi Adamawa ya yi, ya tafi Kano ya yi, fiye da shekara 26 yana wannan, to in dai ba a yaba mai ba, bai kamata a zaɓe ba. Shi yasa na ce maka in ana son a dawo da sha'anin ilimi, ai shi individual ne. In banda ya zama gwamna yanzu yana sanata, ai bai taɓa riƙe mukamin gwamnati ba. To kaga maganar da yayana ya zo, dole mutane su shigo. In banda ya ci albarkacin arewa, ya zauna arewa, ya yi kasuwanci arewa, ya ci riba arewa, ya ga ba abin da zai ma arewa, shi ma ya cire wani kamar me yake zakka ce ya yi al'umma arewa su amfana. Ita ce babanmu Cancan ya yi.
Alhaji Sunusi, a matsayinka na ƙwararre a kan maganar ilimi, a yi haƙuri, zan sake dawo da wancan magana ne na shi Rochas da ya yi. Idan muka duba, ba ɗan arewa ba ne, ƙabila ne na Ibo, kuma can wani ɓangare ne na Najeriya yake. A bayani da kai, yayi makarantu a Sokoto ko?
Akwai a Sokoto, akwai a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Bauchi, akwai a Adamawa.
To ban sani ba, duk da kayi zama a can guraren haka, akwai wani namu dan arewa da ya je gina makarantu a can?
To ni dai ba ma makarantu ma.
Misali wai gaskiya muna maganar ilimi, shi kila ya hango cewa akwai na kasu.
Akwai naƙasu a wurin.
Tunda ai in ka lura kalman da ya faɗa, ya ce gaskiyan magana shi yana so a haɓaka ilimi ne a arewacin Najeriya. Ya muri ne yake wannan magana. Ka fahimta abin da ke nufi? Ya muri ne ke wannan magana wanda ke kamata ya a ce dan juma na jume, kasancewa shi dan arewa, shi ya kamata ya tashi ya abun nan, amma sai ya magana daga kausan murya yake cewa ilimi ya yi ƙasa ƙasa a arewacin Najeriya da makamantansu. Ka gane? Kuma he's not from the north, ba ɗan arewa ba ne, amma yayi wannan magana da makamantansu. Me ko arewa ko maybe state, to mun gode. A'a, sai suna cewa ai kaman yana zagin yan arewa. Ya ka fuskanci a matsayinka na ƙwararre na ɓangaren ilimi?
Wato abinda shi Rochas Okorocha ya yi, ya ɗauki dutse ne ya je homa 'yan arewa cewa ga wurinku ga yanda yake, amma ba kwa duban me zai je su. Shi a ilimi muna da abu guda biyu: akwai abin da ake ce mai vision da mission, wato hasashe da aiwatar da abu. Za ka hasashen me zai faru. Yanzu haka ni a Kenya ina wakiltar Najeriya, muna da wani hasashe da muke yi akan matasan Najeriya na shekara 50 mai zuwa. Nan da shekara 50 mai zuwa me zai faru ga matasan Najeriya da zamantakewar da muke da tsaron da muke yi. Ina daga cikin wanda muke wakiltar Najeriya a Kenya. Wato ya hasashen ga abin da yake wakana. Ana zuwa majalisa ana zama, amma mafiya yawan mu 'yan arewa cika wuri muke yi, saboda ba mu da gogewar harshen da za mu tashi mu magana a saurare mu. Haka nan man ka zo majalisun mu da jihohi, haka za ka gani In mutum ba ya goge da harshen Turancin ba, shi dai yana nan yan yes ne da no.
Kawai mai sa ba su irin na wancan na Jigawa ne ko Dutse ba, kuma tun ba a ma abun nan har Ana sauraren shi.
Har ana sauraren shi. Eh, ai misali
Wanda in yi tashi zaka ji tsit a majalisa A saurare shi.
dole saurare shi. Ko da gura-gura yake yi, yana isar da saƙon. Dama kai wakilin jama'a ne, kuma ana suka iya. To sai shi Rochas Okorocha ya sa so mana cewa akwai abin da zai zo samu arewa in aka tafi haka, za a danne mutanen arewa. Saboda haka ana neman a sake duba harkar ilimin nan, domin duba shi shine zai fitar mana da waɗanda idan aka je wakilci za su yi magana da yawon mutanen da suke wakilta kuma a saurari kukansu. Amma mutane mu da yawa ba mu kalli wannan ba. Shi ya daɗe da wannan tunanin, shi sa har ya zo ya wa'innan makarantun aka kawo baban mu Cancangi, shi ma Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya gafarta mishi, ya kalli abin da zai zo. Wallahi abin mamaki, abin kunya, mu yanzu makarantar in ka je kusan kamar ma bata. Saboda haka maganar da Rochas ya yi, inda muna da natsuwa, muna da kuma masu tunani da masu fikira, ya kamata mu zauna ne mu yi karatun ta natsu, mu ga cewa wannan kalubalen da bawan Allah nan ya mana daga wani wuri, in fa ya zo ɗin nan yana faruwa, to za fa mu sha kunya, kuma daman kunya ita muke cikinta.
To, barka da shigo.
To alhamdulillah, suna na Alhaji Musa Garo, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo, Kaduna, Najeriya. To alhamdulillah, gaskiya bakin nan sun tattauna abubuwan da yake ya kamata. Amma ka san yadda gizo ke saƙa, da gizo ke saƙa. Abubuwan da ke faruwa gaskiya al'amari wunan arewa, kamar yadda kuka ɗan taɓo magana shi kan shi Rochas Okorocha. Na maganar makarantar da ya gina, kamar na ga a Takwata ne ko?
Sokoto, Kaduna.
To irin wayannan abubuwan ya kamata su ɗan arewa, manyan arewa da ya san yana da hali, irin masu hannu da shuni, ba wai lalle irin kamar gwamnati ko wani abu ba. Yanzu ka aka mun misali da kuka kawo irin na Cancangi, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Cancangi har ya mutu, gidanmu akwai kujera guda ɗaya ta makaranta wanda duk yaro in nan ne ya gama wannan zai ci gaba da ita, kuma kaga kyauta ne ba tare da ka biya ko titi ba.
Salisu Umar tare da muke cewa
Fatima Salisu Ubangiji Allah ya haɗa gobe.
Amin.